So yanzu muna question what? 29 a chemistry JAMB question 2011 ko type B. Aka ce aka ba da reaction Mn manganese O plus Y plus 5 Fe2 ion, then Mn 2 plus plus 5 E2 ion, then what? 4 mole of water. Aka ce in the reaction above, Y is what? Then yanzu wannan abun Allah kamata ya ce in ba ku salwa shi na abun ganin ɗin. So mu dai bi a hankali, bari mu dai sai mu abun ganin. Yanzu abin da za ku duba ku gani, mainly abin da za ku duba, za ku gani a reaction side ɗin me ke akwai wanda ke a product, me ke babu, inda nan kun ga a reactant side akwai abin da aka yi removing. Sai ga a product side ɗin me ke akwai. Yanzu kun ga a reactant side ɗin akwai wannan ko Mn manganese ko. So sai mu zo mu duba a nan a product side ɗin manganese guda nawa ne. Kun ga ana reactant side ɗin manganese guda ɗaya ne, therefore a product side kenan ko. Sorry, bari in sa akwai reactant and what? Product, yanzu za ku fahimta abin sosai side. So a reactant side ɗin akwai manganese, therefore manganese is what? Is one, inda duka nan kun ga manganese guda ɗaya ne, Mn ɗin nan guda ɗaya ne a nan duka. To sai mu zo mu duba a product side ɗin guda nawa ne ke akwai. Wannan charges ɗin, ka ku damu da charges ɗin. A nan kun ga Mn ɗin ita ma babu number ne, guda ɗaya ne kenan. Kun ga nan Mn ɗin nan guda ɗaya ce a nan. So kun ga a nan ma a product side ɗin akwai Mn guda ɗaya. Kun ga mun gama da wannan kenan, mun gama da Mn kenan ko. Sai mu zo mu duba O4 ɗin nan mu gani. A nan a reactant side ɗin O4 guda nawa ne? Ko ita kaɗai ce O4, oxygen ɗin nan ko O4. So mu zo mu duba a cikin product side ɗin akwai OOO. Kun ga wannan 4 ɗin ta sha ta taɓa wannan kenan. Therefore kun ga muna da O4 ita ma guda ɗaya a product side ɗin. So O4, to kun ga ita ma wannan mun gama da ita. Then Y ɗin mu dama ita ce unknown ko, bari mu sa ta question mark. Then akwai 5Fe, wannan two charges ɗin ka ku damu da shi kawai, 5Fe. To kun ga anan za mu zo mu duba mu gani me ke akwai a nan a product side ɗin. Kun ga nan 5Fe ga ta nan ta fito. Kun ga shi ma nan 5Fe a reactant side ɗin ga ta nan 5Fe. Bari mu sa hada charges ɗin kawai. A product side ɗin ma kun ga ga ta nan ko 5Fe. Yeah. So then akwai nan kun ga a product side ɗin akwai hydrogen ko, 4 times 2 making ɗin shi 8 hydrogen, inda wannan charge ɗin za ku yi times ɗin shi da wannan. Kun ga 8 hydrogen, we have 8 hydrogen. A product side akwai 8 hydrogen, 8 hydrogen, whereby a reactant side ɗin babu. So kun ga definitely wannan Y ɗin da ake nema is what? Is 8H, is 8H. So kun ga a nan abin da ake nema a nan, sai ku zo gudu a gani. A option aka ce A is equal to what? 5H ion is incorrect ko. B, 4H ion is incorrect ko. C, 10H ion is incorrect ko. D, 8H ion is correct. So kun ga anan definitely nan wurin abin da ake nema is what? Is 8H. Yeah. Ko abin da ake nema kenan yanzu abin ya zama stable. So kun ga definitely yanzu wannan is correct yanzu kenan. A correct option is what? Is 8H ion. So that is it. If you have any question, za ku iya tambayar mu directly. Akwai contact ɗin da ke a wajen, ko kuma ku yi duba ta website ɗin sai ku aje mana question da kuke so ku. Insha Allah definitely we will make it to you. Thank you.